A nan ga wasu daga cikin shugabannin Najeriya da tarihi ba zai taɓa manta da su ba, saboda irin rawar da suka taka a tarihin ƙasar. Barka da zuwa Duniyar Fikira. Number 5, Sir Abubakar Tafawa Balewa. Matsayi: Prime Minister na farko a Najeriya daga shekarar 1960 zuwa shekarar 1966. Dalilin da yasa ba za a taɓa manta da shi ba, shine shugaba na farko bayan samun 'yancin kan ƙasar. An kashe shi a juyin mulki na farko a Najeriya a shekarar 1966. Number 4, General Yakubu Gowon. Matsayi: mulkin soja. Dalilin da yasa ba za a manta da shi ba, ya jagoranci Najeriya lokacin yaƙin basasar ƙasar tsakanin 1967 zuwa 1970. Ya gabatar da shirin No Victor No Vanquish don haɗa kan ƙasar bayan yaƙin. Ya kafa jihohi da dama don rage tasirin ƙabilanci. Number 3, General Murtala Muhammad. Matsayi: shugaban soja tsakanin shekarar 1975 zuwa 1976. Dalilin da yasa ba za a manta da shi ba, ya shahara wurin yaƙi da cin hanci da rashawa. Ya kafa gine-gine na zaman lafiya da sauye-sauye. An kashe shi a yunkurin juyin mulki, kuma mutane da dama na ƙaunarsa har zuwa yanzu. Number 2, Muhammadu Buhari. Matsayi: shugaban mulkin soja tsakanin 1883 zuwa shekarar 1885. Shugaban farar hula daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Dalilin da yasa ba za a manta da shi ba, ya kasance shugaban da ya dawo a mulki bayan shekara kusan 30 da ficewa. Ya shahara wurin yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma shine shugaban Najeriya na farko da ba taɓa mai farin jinin shi ba da kuma kyautata masa zato. Mulkin shi ya game da yabo da suka, musamman a fannin tattalin arziki da tsaro. Number 1, Bola Ahmed Tinubu. Matsayi: shugaban Najeriya daga shekarar 2023 har zuwa yau. Dalilin da yasa ba za a manta da shi ba, ɗaukar wasu tsauraran matakai a mulkin sa, musamman cire tallafin man fetur, wani abu da 'yan ƙasar ba za su taɓa manta da shi ba. Ok, fatan za ku yi follow, ku like, ku bayyana mana shugaban da kuke ganin ba za a taɓa manta da shi ba a tarihin Najeriya. Duniyar Fikira ce.